Ga nasarorin da su kansu musamman jami'an tsaron soji suka samu. Ko menene za ka ce game da haka ɗin?
Masu kallon mu da sauraron mu, ina ma kowa da kowa barka da warhaka. Malam Yahuza, na ji daɗin wannan tambayan da kai mini. Kaman abin da kake bayani akan cewa me wani ci gaba ne jami'an tsaron mu suka samu a kwanan nan, kuma gashi Babu Buhari, shugaban ƙasar mu, ya yi bikin tunawa da 'yan mazan jiya. A gaskiyan magana, ni ina ɗaya daga cikin wanda suka jinjina ma sojojinmu kuma suke bibiyan abubuwan da sojoji suke yi, suke aikatawa a kwanan nan, musamman ɓarayin su Maidugurin da wa'innan ƙauyakun da abubuwan ya fi shafa a Maiduguri. Ni ina ɗaya daga cikin masu bibiyan wa'innan sahu, kamar a ce sahun su sojoji kenan. Kuma gaskiyan magana, duk wanda yake bibiyan sahunsu a kwana biyun nan zai jinjina ma sojojin ƙasar mu, duba da yanayin yanda tsaron a baya an sami su kurkucewa, amma a kwana biyun nan, gaskiyan magana, Malam Yahuza, na ji daɗin irin ƙoƙarin da sojoji suka yi. Dai gaskiyan magana, babu abin da zan ce sai dai in ƙara musu ƙwarin gwiwa da kuma yi musu addu'an samun nasara. Kuma muna fatan wannan nasarar da suka samu ya ɗaure a haka, domin har kullum shi ɗan ta'adda idan baka canza mai salon yaƙi ba, to zai dinga wahalar da kai. So alamu wannan sojojinmu na wannan lokacin sun canza salon yaƙi. Duk wanda yake bibiyan al'amuran yau da kullum, idan ya duba a gidajen jaridu da wasu al'amura, zai ga yanayin yanda ake showing ɗin bidiyo ɗin sojojin, yanayin ya ake nunawa. Za ga nuna wani rawul haka, ga 'yan Boko Haram suna tafiya, sojojin sama sun nuna, ga bidiyo ɗin an sake shi a social media da sauran gidajen rediyo da TV. Sai kaga an saka ma wannan motar na 'yan Boko Haram ɗin bom ɗin, kuma bom.